Akwai rayuwa ta gaba, saboda ku yi mata aikinta.
Ita ma rayuwan gaba ɗin.
Na gaba ɗin. Kamar yadda kana wa jiki aiki, to ka yi ma rai ita ma aiki. Aikin rai dai shine waɗannan ayyuka da za su lamance maka a rayuwanka ta biyu ɗin nan ka zama mawadaci. A nan rayuwa ka kasance wato mutum ne mai kima, a wancan rayuwar ma za ka zama mutum ne mai kima. Kuma idan rai ya fita daga gangan jiki, karkace ta rabu da dukkan abin da zai faru ba. A'a, in kana da ubanka, ko kana da malaminka, ko kana da kakanka, ko kana da ɗanka, ko kana da ɗan uwanka, kun rabu, wasu ku sun rasu. To ka sani a cikin dukkan ranar wato Alhamis da Litinin, wasu kuma suka ce har Asabar, Juma'a da Asabar, Allah Ubangiji yana ba wa rayukan matattu izini su haɗu, su taru, su tattambayi labarai. Kuma duk lokacin da wani sabon mutum ya mutu ya haɗu da matattu na da, sai su taru a wurin shi, su yi marhaba da shi, su tambaye shi meye bayan ka, me ka bari. Saboda haka sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna da wata al'ada. Annabi da ya zo Madina ba ya kulla ƴan uwanci tsakaninsu ba? To kowane ɗan uwa ya gaya ma ɗan uwan shi fa, ɗan uwana fa, in ka riga ni mutuwa, to ka yi ƙoƙari in ganka a mafarki. Kowa yana gaya ma ɗan uwansa.
Ɗan uwansa.
To akwai mutum biyu daga cikin sahaban Annabi. Ɗaya ana ce masa As-Sa'ab ibn Jassama. Ɗayan kuma ana ce da shi Malik ibn Auf. Ƴan uwa ne, Annabi ya kulla ƴan uwantaka, zumunta tsakaninsu. To sai shi As-Sa'ab ibn Jassama ɗin nan ya gaya ma Auf ibn Malik, da Allah Auf, in na riga ka zan yi ƙoƙari dai ka gani a mafarki. In ka riga ni, da Allah ka yi ƙoƙari in ganka a mafarki. Na tabbata wannan in ka nema daga Allah ba zai hana maka ba. Sai yake masa, insha Allah haka za mu yi. To sai Allah ya kaddara As-Sa'ab bin Jassama shi ya riga Rasuwa.
rasuwa.
Ana nan, ana nan, shi Auf bin Malik yana ta damuwa, yaushe zan ga wannan mutum ba gashi kaza. Kuma tun da ya rasu, shi Auf bin Malik din ya daina zuwa gidan shi ya gaisa Iyalansa.
da iyalansa. Sai ya yanke.
Sai yanke zuwa. Yanke zuwa. Ana nan, ana nan, sai wata rana ya gan shi a mafarki.
To.
As-Sa'ab ya sadu da Auf, sai yake masa, ya Auf, haka ne ashe ƴan uwantakan mu duka? Tun da na zo ƙasan nan, wato na zo duniya, na zo lahira, baka je ka gaisa da iyalai na ba, baka san ma abin da suke ciki ba?
To.
Yake ka sani ne? Yace na sani mana, na san baka je gunsu ba. Yace wallahi ban je ba. Yace kuma sai na yi masa wasu, shi Auf bin Malik mai bada labari, yace sai na bashi wasu uzurai ya yafe mini. Sai yace mini, ai duk abin da yake ina faruwa a cikin gidana na sani. Akwai abu ɗaya wanda ban yi ba raina a ɓace a kansa. Da Allah da kwai ƙaho wanda na rataye shi a gidana, ƙafo na saniya.
Na saniya.
Na rataye shi a gidana. Idan ka tashi,
idan ka je.
Eh, ka je iyalaina, ka je ka gaishe su. Ƙahon nan su ba san abin da yake ciki ba. A gari a Madina akwai wani Bayahude sunansa wane, gidan shi wuri kaza, na karɓi bashin nan a hannun shi. Yace masa, kaga wuya na? Ya nuna masa wani abu baki baki haka a wuyan shi. Yace ka gani wannan? Kafin ka zo ne irin wahalan da aka nuna mini, ita wannan ita ce wahala na bashi.
Hawla wala quwwata illa
Aka aza min waɗannan wato dinarori a wuyana suka yi wannan tasiri, na ji wuyansu kuma sun ƙone ni a nan. Tare ma ban ci su ba, ban sha su ba, suna nan. Da Allah ka je kafon nan ka saukar, ka cire waɗannan dinari 11 ka kai su ga wannan mai Yahude. In ka je, kar ka bashi sai ka tambaye shi, in yayi ikrari da abin da yake tsakanin mu, ka bashi. Yace abu na biyu, kwanan nan muna da wani kyanwa ya mutu a gida. Da Allah ka tambaye su akan wannan kyanwa ya take, don ka san cewa maganar nake gaya maka nan ba mafarki ba ne, gaskiya ne. Kuma ‘yata ƙarama za ta rasu bayan kwana 6, za ta zo wurinmu nan, an bani labari za ta mutu. Saboda haka da Allah ka neme ta ka ganta, kuma ka cewa jama'a ta kar su yi wasa da ita, wato su kula da ita sosai.
Ikon Allah.
Sai ya farka. Ya farka, gari ya waye, farkon abin da ya tashi ya je gidan wato Sa'ab bin Jassama, shi Auf ibn Malik.
Ya je gaisa, ya gaishe su. Matan shi take masa, a tun yaushe ai tun rasuwan abokinka baka zo Baka tambaye mu ba.
Tun abokinka Ba mu ganka ba.
Yace mata wallahi gaskiya ne, ki haƙuri.
Ki haƙuri.
Sai ya tambaye ta, wato kwanan sai ya ɗaga kanshi sai ga ƙahon, ya ce to ga alama ta farko.
Ta farko.
Ya ga ƙahon a rataye, ya ce to ina so ƙahon nan. Sai aka saukar masa, ya ce musu to da Allah kar ku tambaye ni, amma akwai abin da yake ciki ina son ɗauka, ku yi shiru, daga baya zan bayyana muku. Shikenan ya buɗe ya cire zinarorin, ko taɓawa bai yi ba, a ɗaure Inda a ɗaure suke, sai ya ɗauka su.
A ɗaure suke.
Sai ya ce to ku rataye wannan ƙahon inda yake, abin da yake ya saura a ciki naku ne.
Ƙahon.
Sai ya ce kuna da kyanwa ina take? Suka ce ai kwanan nan ta rasu, ta mutu.
Ya ce haka ne.
Ya ce haka ne, ita ce alama.
Saura 'yar yarinya.
To ina yar wane, yar dan uwana, yar dan uwana fillahi, ina take?
Yar ƙarama.
Suka ce tana wasa a waje amma ba ta jin daɗi. Sai aka kira ta ta zo wurinsa, ya gaishe ta, ya kama kanta, ya kalle, ya shashafa ta.
Shashafa ta. Allah.
Ya ce to shikenan, ku kula da ita sosai. Bai ce musu komai ba. Sai ya ɗauki wannan kuɗi ya tafi da shi wajen wannan bai ya same shi, ya gaishe shi, suka gaisa. Sai ya ce masa wane? Ya ce na'am. Ya ce ka san Sa'ab bin Jassama? Ya ce kai mutumin kirki. Ya ce ai Sa'ab bin Jassama mun san juna tun musulunci bai zo ba, kuma da musulunci ya zo ma mun san muna ci gaba da mu'amala, mun san mutumin kirki ne.
Ci gaba da-
To ka san musulunci a farkon lamari babu ta'assubanci a cikin musulunci. Sai ka ga musulmi suna mu'amala da kirista, musulmi suna mu'amala da bayahude. Annabi bai taba ce musu kar ku yi mu'amala da waɗannan mutane.
Ana mu'amala, ana hidimomi tare.
Kwarai, gashi nan Gashi nan an ɗauki bashi, yana ɗaukan bashi. Shi manzo Allah kansa ya rasu ya bar rigansa na surke a hannun wani bayahude da ya karɓi bashi na abinci a gunsa. Saboda haka babu mamaki. Amma mutane wato fassara karkatacciya da irin abubuwa na son zuciya sun zo sun haɗu sun kawo ta'assubanci.
Aka zo aka rarraba kan mutane.
Da aka zo Rarraba kan mutane, ana ta kaman zama duniyan da aka halice ta a zauna lafiya a ciki, a raya ta har a barta lafiya ɗin nan, an maida ta fage ne na faɗa da fitinu. Shikenan yake masa ai mutumin kirki ne, ga halin shi, ga halin shi. Sai yake masa kana bin sa wani abu? Yace ta ai ba ya wuce ba, ai tun da shi babu me kuma zan nema? Yace a'a, ka gaya mini. Yace wallahi kafin ya mutu ya zo ya karɓi a gona dinari 11 Ya tafi da su.
Ɗaya.
Ban zaki ma ya samu daman ya yi amfani da su ba.
Ya yi amfani da su ba.
To amma kuma ya zan faɗa, ai ba komai. Yace masa to, sai cire a bashi. Yace wallahi wannan ita ce tsimman da na ɗaure su a jiki. Ya buɗe ce wallahi su ne, bai canza su ma da wasu ba, su ne kansu waɗanda Ya gane tsumman, Ya ce su ne waɗanda na bashi.
Ya gane tsumma. Ya gane kuma kuɗaɗen.
Ya ce to gashi na ka riƙe. To kaga ashe mutuwar bata canza komai ba ga tunanin wannan mutum.
Ikon Allah.
Ya sadu da ɗan uwan shi fillahi a cikin mafarki, ya zo kuma abin Ya tabbata haka.
Ya tabbata.
Saboda haka saduwa na wanda yana duniya da wanda yana lahira abu ne wanda yake babu mamaki a ciki, yakan faru. Kuma ya samu tushe ne daga Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ya bar Makka ya zo Baitul Maqdis, ya iske dukkan annabawa cikin Baitul Maqdis suna sallah. Wayannan annabawa duk suna lahira, shi kadai ne yana duniya.
Kuma duk ya same su.
Duk ya same su.
Da gangan jikinsu.
Da gangan jikinsu ya yi sallah da su. To kaga ashe rayayye yakan sadu da matattu idan sharaɗin ya samu. Menene sharaɗin? Sharaɗi rai ɗin nan ya zama irin rayukan da suna aikin kirki a duniya, rayuka na muminai, salihai, waliyan Allah, shahidai, siddiƙai. Irin wa'annan rayuka ba a ƙayyade su ko sun mutu, suna da daman walawa. Saboda haka manzon Allah ya sami wa'annan annabawa a Baitul Maqdis. Da yana wucewa ta kabarin Musa, Musa alaihi salam, sai ya gan shi a cikin kabarin shi kafin ya je same shi karo na biyu a can sama. Ya same shi kabarin shi yana tsaye yana sallah ga ubangijinsa. Wannan sai annabawa, domin su annabawa ba su mutu ba, annabawa sun ƙaura ne. Saboda haka an hana ƙasa ta ci naman jikinsu, babu wani annabi da ƙasa za ta ci gangan jikin shi. Saboda haka Musa yana sallah a cikin kabari. Ko da shike a bisa ka'ida an sani nan aiki ne babu hisabi, can lahira hisabi ne babu aiki. Idan mutum ya mutu babu wani zancen Aiki ya ƙare, sai dai hisabi.
babu zancen aiki ya ƙare. Sai dai hisabi.
To amma annabawa ba su shiga cikin ƙarƙashin wannan ka'ida ba, don duk abin da su suke yi wa Allah bauta ne. Don haka ko sun mutu ba za a gaje su ba, danginsu baya gadon su.
Duk abin da suka bari a yi sadaka da shi ne.
Na jama'a ne.
Na jama'a ne. Shi ne manzo Allah yana ce nahnu ma'ashiral anbiya ila nurat wa ma tarakna sadaqa. Mu dukkan annabawa ba a gadon mu, ba za a gaje mu ba. Duk abin da muka bari ko sadaka ne. Saboda haka annabawa ba za a gaje su ba. Me yasa? Ba su mutu ba. Wannan illa na ɗaya kenan. Na biyu kuma su ba su taɓa ɗaukan abin da Allah ya ba su ɗin nasu ba. Sun ɗauka na Allah ne. Shi yasa duniya tana hannayensu amma ba ta cikin zukatansu. Sulaiman alaihi salam Allah ya bashi mulki wanda baya taɓa zama ga wani a cikin halittan Allah har tashin kiyama. Allah ya bashi mulki akan mutane da aljannu da tsuntsaye da dabbobi da kifaye.
Duk Allah ya ɗora su, Allah ya ɗora shi
Duk Allah ya ɗora shi akan su. Amma duk da haka wannan abin da ya samu na mulki da bunƙasa da ƙasaita da isa bai shagala ba, bai yi ta'asiri a cikin zuciyarsa ba.
bai shagala ba.
Lokacin da wani abu kaɗan irin wannan na shagala da ya shiga zuciyarsa, lokacin da ya je yana ganin dawakan yaƙi, yana cikin ganin su, duba su, ya san cewa suna bukatan su tabiya kaza kaza, ya ga rana ta faɗi, ya yi nadama, ya ce duk wa'annan tunda yake dawakai a yi sadaka da su, an yi sadaka da su, an yayyanke su, domin a zamanin su naman doki ba haramun ba ne, saboda haka su suna ci.
Dawakai.
To amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuwa abin ya samu ya samu wato ɗan saɓani na limamai.
Alaihi wasallam.
Saboda haka ko a ci ko kar a ci.
Ko a ci ko kar a ci.
To har riwayoyin da sun zo cewa an ci doki a zamanin manzo Allah sun zo ne akan cewa lokacin matsi ne, lokacin yunwa ne. In mutum ya shiga halin larura ko mushe yana iya ci. To ko da shike wannan mas'ala ce ta fiqh.
Wannan daban.
To sai da ya roƙi Allah ya dawo masa da rana ya yi sallarsa kafin rana ta faɗi. To waɗannan duk dalilai ne cewa duniya tana nan hannayen annabawa, ba ta cikin zukatansu. To kaga rai wanda ta fita daga jiki ba ta mutu ba, tana nan, kuma ayyukan da ta yi su a nan duniya suna biye da ita, suna tasiri akan makoman, suna biye da ita.
Tasiri ne.
Saboda haka wato wa'annan sahabai irin wannan abu ya same su. Hakanan kuma wata kissa ta faru wadda za ta nuna lalle matacce, ko da shike wancan na shuhada ne, na waɗanda sun samu shahada. Bambanci kenan tsakanin wannan kissa na As-Sa'ab bin Yathama da Auf bin Malik da kissar Sayyidina Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari. Shi kuma Allah Ubangiji ya yi shi mutum ne mai son yabo, son riguna masu kyau,
Manya-manyan kaya.
manya-manyan kaya, kuma yana da babban murya. Sai Allah Ubangiji ya saukar da cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, da makamantan ayoyin nan cewa Allah baya so mai takama mai alfahari, to Allah baya son shi. Mutumin nan sai ya rufe ƙofar sa yana ta kuka.
Tunda ya san shi kullum a cikin takama yake da abin.
Shi kullum a cikin wannan abu na takama yake, yana son kuma kayan shi ya zama mai kyau.
Allahu Akbar.
Sai manzo Allah da aka yi kwanaki bai gan shi ba, sai ya tambaya, aka ce ya rufe ƙofar sa kaza kaza, yake aje a kira shi ya zo.
Bai gan shi ba.
Aka kira shi ya zo, yake masa, yake ya manzon Allah, ina gafa na halaka, ni ina son sa kaya mai kyau, ina so kuma a yaba mini, to Allah ko baya so irin wa'annan abubuwa, na ga na halaka, ya ce baka cikin su. Yace to kuma ina da babban murya, gashi Ubangiji ya saukar maka da ayan ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Nan Allah ya ce ya ku mu'minai, kar ku daga muryoyinku kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kar ku daga muryoyinku a kansa, kar ku daga muryarku akan muryarsa, saboda kamar yadda kuke wa juna, saboda kada ayyukanku su rushe.
Alaihi wasallam.
Ni ko na ga aiki na ya rushe sau nawa ina daga murya na a kanka, don in ban daga ko ina son sassauta murya ba shi yiwuwa. Allah ya yi ni haka, shi yasa nake to tunda na halaka bari in zauna a ciki, in zauna ba zan fita ba, ba zai fita ba, kar ya ƙara laifi.
Allah ba za ka fita ba, ba zai fita ba. Kada ya laifi, ya ƙara laifi.
To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa a'a, kai baka cikin tababbun mutane ko halakakku, zaka rayu a cikin duniya cikin kyawawan halaye, zaka rayu hamidan, zaka mutu kuma shahidan.
Alaihi wasallam. Ya gaya masa.
Ya gaya masa zaka rayu cikin kwanciyar hankali, zaka rayu cikin kwanciyar hankali, zaka mutu kuma ka samu shahada. To shi wannan mutum haka Allah ya yi masa a rayuwarsa da ya rayu rayuwa kyakkyawa, amma kuma Ya mutuwa shahada. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai Musailama al-Kazzab, wannan Musailama mutumin Yamama, ya yi da'awar annabci. Ya yi da'awar annabci. Sayyidina Abubakar ya shirya runduna, ya naɗa Sayyidina Khalid ibn Walid a kansu su je su yaƙe shi. Da suka fita suka je ne aka yi yaƙi, an gwabza sosai. A wasu lokuta har ma mutumin nan ya kusan ya samu nasara, ko da shi ƙarshe an kashe shi a cikin wannan yaƙi, shi Musailama al-Kazzab ɗin. Shi Khalid Sabit bin Qais da wasu abokansa sun ce mu kam ba za mu gudu ba, ba za mu gudu ba, ba za mu koma baya ba, sai dai ko mu samu nasara ko kuma.